نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Alhamis wanda ya dace da 1423 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na nawa ne ga watan Albashi? 13 ne, 13 ga watan biyu shekara ta 2003 miladiya, don ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Bulugul Maram min Adillatil Ahkam. Wannan kuma shine darasi na ɗari da ba da fakan da ɗari da nawa?
112 ne.
112, wato darasi na 112. Za mu tashi kitabul babul adahi, wato babin da yake magana dangane da al'adahi. Haka ne ko? Babul adahi, babin da yake magana dangane da layya ko dabbobi da ake yankawa na layya. Lafazin al'adahi jam'i ne na karmal al'udhiyya ko al'idhiyya, mufradinta kenan, jam'i al'adahi. An Anas bin Malik anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kana yudahhi bi kabshayn aqranayn wa yusammi wa yukabbir wa yada'u rijlahu ala safahihima, wa fi lafdhin ذبحهما بيده, وفي لفظ ثمينين، ولأبي عوانة في صحيحه ثمينين بالمثلثة بدل السين، وفي لفظ مسلم ويقول بسم الله والله أكبر. Layya ɗaya ce daga cikin ibadoji da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya shar'anta, manzansa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ɗauki nauyin bayyana ta a cikin maganganunsa da ayyukansa. Malamai na kalato hukuncin layya a cikin Alkur'ani cikin faɗin Allah ta'ala: inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar. Lafazin fasalli li rabbika, kai sallah domin Ubangijinka, wanhar kuma ka soke raƙumi. Suka ce lafazin annaharu ƙarƙashin sa ne aka fahimci hukuncin yin layya cikin addinin musulunci, domin lafazin annaharu na nufin soke raƙumi. Da haka sai suka fassara as-salatu da aka yi umarni da ita wajen fasalli rabbika cewa ita ce salatul eid, wanhar kuma ka soke raƙumi, ma'ana ka yi sallah ta idi sannan ka yanka dabba. A yaushe? A yawmun nahari. Shi yasa ranar sallah babba din ake kiranta da suna yawmun nahari, ranar yanka ko ranar soke dabbobi irin waɗanda ake soke su kamar raƙumi kenan. Sannan malamai sun yi saɓani dangane da hukuncin layya, shin wajibi ce ita ko sunna ce mu'akkada? Waɗansu malamai suka tafi kan hukuncin cewa layya wajibi ce ga dukkan mutumin da yake da iko. Duk mutumin da yake da dukiya da zai iya sayan dabba ya yanka ba tare da ya jigatar da kansa ba, to layya wajibi ce a haƙƙinsa. Wannan shine abin da Imam al-Auza'i ya tafi a kai, shi da Al-Layth bin Sa'ad da al-Imam Abu Hanifa, kuma ɗaya daga cikin maganganun da aka ruwaito kenan daga wurin Imam Malik ibn Anas, Imam Darul Hijra. Haka kuma riwaya ce daga cikin riwayoyi da aka ruwaito daga Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam Ahlus Sunnati wal Jama'a. Ma'ana hukuncin layya wajibi ce ga dukkan mutumin da yake da iko. Magana ta biyu, malaman da suka ce a'a, layya ba wajibi ce, bal hiya sunnatun muakkada, wato sunna ce mai ƙarfi da ake buƙatar kai mutum ya sakaci da ita matuƙar yana da ikon yi. To ƙarƙashin hadisai da za mu karanta a wannan babin ma iya samo wani abin da ke nuna wajibci ko abin da ke nuna mustahabbanci, sannan kuma sai mu ga wanne ne yafi ƙarfi tsakanin wajibcin layya da mustahabbancinta. Hadisi na farko din an karbo daga Anas dan Malik, Allah shi kare yadda a gare shi, ya ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, lalle annabi tsira da aminci su tabbata gare shi da iyalan gidansa, kana yudhi, ya kasance yana yin layya bi kabashaini aqranaini, da raguna guda biyu, aqranaini masu kahonni. Lafazin alkabshu yana nufin rago, amma ba ƙarami ba, ragon da ya kai lokaci ko watannin da wato ainihin haƙora sun fito a bakinsa. Duk rago namiji wanda haƙori bai riga ya fara fito masa ba, ba a kiran shi da suna alkabshu.
Da haka bai zama rago ba ma kenan irin wanda ake layye da shi, sai dai a ce wato ainihin ɗan tayi ko abin nan wanda bai kai shekaru ko a bai kai watanni da ake buƙata ba. Kana yudahi, ya kasance yana yin layya, bi kabshaini, da raguna guda biyu, aqranaini, waɗanda suke da ƙaho. Wa yusammi wa yukabbir, yakan yi bismillah sannan ya kabbara a wajen yankawa, ya ce bismillah wallahu akbar. Wa yada'u rijlahu ala safahihima. Wa yada'u rijlahu, lokacin da zai yanka su yakan ɗora kafarsa.
Wannan hadisi wanda Imam Muslim ya rawaito daga Ummu Aisha, Allah shi kare da gare ta, tace amara bi kabshin, manzon Allah ya yi umarni da kawo rago guda ɗaya, akrana, wanda yake da kahonni, ya ta'u fi sawadin, yana da launin baki a jikin kafafunsa, wa yabruku fi sawadin, yana da launin baki a cikinsa. An gane ko? Wa yanzuru fi sawadin, sannan akwai launin baki a kewayen idansa. Wato asalin ragon fari ne, amma akwai launin baki a jikin kafafunsa da kuma cikinsa da kuma kewayen idanunsa. Shine ma'anar ya ta'u fi sawadin, wato yana taku da baki, ma'ana kafafunsa kenan suna da launin baki. Wa yabruku fi sawadin, yana rubda ciki akan baki, ma'ana cikin sa da launin baki kenan. Wa yanzuru fi sawadin, yana kallo cikin launin baki, ma'ana kewayen idansa baki ne, bakin launi ne kewaye su. An gane ko? Fa utiya bihi, sai aka zo da wannan rago, li yudhiya bihi, dan manzon Allah ya layya da shi. Fa qala laha, sai ya ce da Aisha, ya Aisha tu, ya ke Aisha, halummil mudiyata, je ki kawo wuka, ita ce al-mudiya. Thumma qala, sannan ya ce da ita, ishhaziha, ki wasa wukar, bi hajarin, akan dutse. Fa fa'alat, sai Aisha ta aikata abin da manzon Allah ya umarce ta da shi. Thumma akhadha, sannan sai manzon Allah ya karɓi wannan wuka, wa akhazahu, kuma ya karɓi wannan rago, fa abja'ahu, ya kayar da shi shi da kansa. Thumma zabahahu, sannan ya yanka shi. Thumma qala, sannan ya ce, bismillah, allahumma taqabbal min muhammadin wa ali muhammadin wa min ummati muhammadin, thumma dhaha bihi. Wato abin da ya faɗa kenan wajen yankansa, da ya ce bismillah, sai ce allahumma taqabbal min Muhammad, ya Allah ka karɓi wannan a matsayin ibada daga wajen Muhammad wa ali Muhammad da iyalan gidansa, wa min ummati Muhammad, kuma da al'ummar annabi Muhammad. Thumma dhaha bihi, sannan sai ya layya da shi. Idan wancan hadisin ya nuna manzon Allah ya yi layya da rago guda biyu, wannan ya nuna ya layya da rago na ɗaya. Wannan sai ya nuna mana at-ta'addud fil udhiyya laysa biwajib, wato cewa dole sai sun zama rago sama da ɗaya, wannan ba wajibi ba ne. Sa iya zama biyu, sa iya zama uku, wannan fadala ce. Amma idan mutum yanka ɗaya ya halatta, tun daga manzon Allah ya yanka ɗaya. Sannan sifofin da Aisha ta ba da bayani na launin rago din, wannan launi din gairu maqsudun fil udhiyya, ba ta aka dole lokacin da ka je sayan ragon layya sai ka duba ka ga cikinsa da launin baki, kafafunsa launin baki, sannan kewayen idansa launin baki ba. A dace ne kawai aka yi, manzon Allah ragon da zai layya da shi ya kasance da wannan sifar. Da haka sai Aisha take ba da bayanin siffar, ba manzon Allah ne ya ce ku nemi mai wannan siffar wajen yin layya ba, ba kuma cewa ya a nemo min mai irin wannan siffar wajen yin layya ba. Shi ya ce da a kawo, an kawo rago, ita kuma Aisha ta kalli ragon sai ta ruwaito ba da da abin da ya shafi abin da manzon Allah din ya aikata da kuma abin da ya shafi siffar ragon gaba ɗaya ta ba da bayani. Ina fata an fahimta. Da yanzu da aka ce sai mutum ya nemi mai wannan launin zai yi layya, to kaga akwai aiki a gaba, ba kowa ne zai iya samun sa ba. Wanda kuma duk yake da shi to zai da sai tsuga kuɗi irin yadda ya ga dama, sai farashin da ya ga dama ya yanka masa, don ya san mutane za su yi rububi a kansa kenan. An gane ko? Aka kawo shi ko manzo Allah ya umarci ummu na Aisha ta kawo masa wuka domin ya yanka, ya kuma umarce ta da tawasa, sannan ta bashi ya karɓa ya yanka da kansa. Lafazin sa cewa bismillah allahumma taqabbal min muhammadin wa ali muhammadin wa min ummati muhammadin thumma dhaha bihi. Abinda wannan ke nuna wa halaccin kataranya sama da mutum ɗaya cikin rago ta fuskar lada. Ma'ana ya halatta ka yanka rago a madadin kanka da mutanen gidanka, a madadin kanka da abokananka, a madadin kanka da waɗanda suke makwabtanka. Amma a nan gurin ba a cewa makwabtanka sun yi layya, kai ne kai layya, amma ka taranya su ne cikin mai lada, ba wai ka taranya su cikin mallakar rago ba. Domin al-istirak iri biyu ne, akwai al-istirak fi thawab, akwai al-istirak fil mulkiyya, wato taranya mutane cikin lada. Wannan gashi manzo Allah ya taranya dukkan mutanen gidansa akan rago guda, har ma wanda ba su samu daman yin layya ba cikin al'ummarsa duk ya taranya su cikin wannan rago guda ɗaya. Da ya ce Allahumma taqabbal min Muhammadin wa ali Muhammadin wa min ummati Muhammadin. Duk wanda bai yi layya ba ya shiga cikin wannan tarin ya shi da manzon Allah ya a wannan lokaci. Ina fata an fahimta. Amma tarayya ta yadda kowa zai bugi ƙirjin cewa ya yi layya, to wannan ba shi halatta sama da mutum ɗaya wato su yi tarayya akan rago. Rago dole mutum ɗaya ne. Amma idan an samu raƙumi ko saniya, to wannan mutum bakwai na iya yin tarayya kan raƙumi, kamar yadda mutum bakwai na iya tarayya kan saniya guda. Wannan Wai tarin ya ce na ka tarin ya cikin lada ba, a na ka kun yi ka haɗo ya haɗo kun haɗa kun sai saniya guda kun yi layya ku bakwai, ko raƙuma guda kun yi layya ku bakwai, ko wanda daga cikin ku zai ce yayi layya. Amma wancan na farko kuwa wanda yanka ragon ne kawai yayi layya, sauran dai ya sa suna cikin fulla su ma su dan samu wani abu na lada. Ina fatan kun fahimta. Amma a wannan ko kowa daga cikin su yayi layya, ga lada ga layya, wancan kuma yana da lada amma ba yayi layya ba ne ba. Ina fatan kun gane bambanci. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam man kana lahu sa'atun wa lam yudhhi fala yaqrabanna musallana. Rawahu Ahmad wa Ibn Majah wa sahahahu al-Hakim wa rajjaha al-a'immatu ghayruhu waqfahu. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Hurairah, Allah shi kare da a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce man kana lahu sa'atun, dukkan wanda ya kasance yana da yalwar dukiya, sa'a yalwa kenan, wa lam yudhi, kuma sai bai yi layya ba, fala ya qarabunna musallana, kar ya zo mana masallacin mu. An gane ko? Duk wanda yake da ikon layya sai kuma bai yi ba, to kar ya zo mana masallacin mu. To wannan ɗaya daga cikin hadisan da malamai ke kafa hujja da shi dangane da wajibcin layya, tunda har manzo Allah ya ce matuƙar ba kana da iko baka yi ba kar ka zo mana masallacin mu. To wannan ya zama lalle akwai tsoratarwa da firgitarwa a ciki. Wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito shi da Ibn Majah, Imam Al-Hakim ya inganta shi, wa rajjaha al-a'immatu ghayruhu waqfahu. Waɗansu daga cikin malamai sun rinjayar da cewa hadisi ne mawqufi, ma'ana maganan Abu Hurairah ce ba maganar manzon Allah ba. Amma ingantacciyar magana hadisi ne tabbatacce manzon Allah ne ya faɗe shi. An gane ko? Hadisi ne sahihi ba da wata masoka ko ta fuskar sanadinsa ko ta fuskar mutanensa, tabbas manzon Allah ne ya faɗe shi. To amma malaman da suke cewa layya sunna ce muakkada, waɗansu su amsar da suke bayarwa game da wannan hadisi shine abin da Ibn Hajar ya faɗa a nan gurin, cewa hadisi ne mawqufi manzon Allah ne ya faɗe shi. Sun sallama da ya tabbata wurin su cewa manzon Allah ne ya faɗa, sun yi layya wajibi ce ga mai iko. Waɗansu su sun yarda hadisi ingantacce ne, suka ce amma wannan maganar ta manzon Allah ba ta nuna wajibci, bal tadullu ala ta'kidil istihbab, abin da maganar ke nunawa karfafuwar mustahabbanci amma ba wajibci ba. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wanda ya ci tafarnuwa ko albasa kar ya zo masallacin mu. A shi ma ya ce fala ya karɓan da musallana, kar ya zo mana masallaci. A nan ma ya ce fala ya karɓan da musallana, kar ya zo mana masallaci. Wannan sai nuna haramcin cin tafarnuwa ko ya nuna haramcin cin albasa? To ashe tun da wancan bai nuna haramcin cin tafarnuwa ba, bai kuma nuna haramcin cin albasa ba, wannan ko ba zai nuna wajibcin yin layya ba. Makwara sai dai a ce dukkan mutumin da ya ci tafarnuwa a can wurin idan ya zo masallaci ya aikata mai makaruhi, kuma cin tafarnuwa da yi ba haramun ba ne ba. To haka a nan gurin ma wanda yana da halin zai yi layya ƙin layya, ba za a ce ya sanar da wajibi ba, sai da a ce ga wata sunna mai ƙarfi ya ƙi yin aiki da ita. Ina fata an fahimta. To amma waɗanda suka ce wajibi da su kan suna ganin sun ɗauke shi a bisa ga zahirin yadda hadisin ya tafi da shi, kawai wajibi ne, wajibi ne. Wa an Jundub ibn Sufyan radiyallahu anhu qala شهدت الأضحى مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فلما قضى صلاته بالناس نظر إلى غنم قد ذبحت فقال من ذبح قبل الصلاة فليذبح شاة مكانها ومن لم يكن ذبح فليذبح على اسم الله متفق عليه. Wannan hadisi an karɓo shi daga Jundub ibn Sufyan, Allah shi kare da gare shi. Kala ya ce shahidtu al-adha ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na halarci babbar sallah tare da manzon Allah tsira da mun tabbata gare shi. Falamma qada salatahu bin nas, yayin da ya kammala yi wa mutane limancin sallah, nazara ila ghanamin qad zubihat, sai ya kalli waɗansu raguna da tuni an riga an yanka su tun kafin a fara sallah. Faqala sai ya ce man dhabaha qabla salati falyazbah shatan makanaha, dukkan mutumin da ya riga yanka ragonsa kafin mu sallah to yanzu ya yanka wata akuya a madadin yankan da ya na kafin sallah. Wa man lam yakun zabaha, wanda ko bai riga ya yanka ba sai yanzu da muka yi sallah, falyazbah ala ismillah, yayi bismillah ya yanka dabbarsa. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito shi. Wato abin da wannan hadisi ke nunawa mafarar lokacin yin layya.
Mafarar lokacin da ya halatta wato mutum ya yanka dabbarsa, da wannan lokaci ne ko wani lokaci ne wanda sai yayi mutum zai yanka dabbarsa, ta yadda inda zai yanka ta kafin wannan lokacin daidai yake da yayi sallah kafin lokacinta. To shine malamai suka yi saɓani. Waɗansu malamai suka ce da zaran lokacin sallar idi din yayi, wanda lokacin sallar idi ko yana yiwa ne bayan rana ta riga ta fito, ta yadda idan ka kalli gabas ba wai dan leƙowa ta bata gama fitowa, ƙwallon ta gaba ɗaya ya fito waje, shine lokacin sallar idi daga nan har zuwa takewar ta tsakiya. An gane ko? To da zaran wannan lokacin yayi, an yi sallah ba a yi sallah ba, za ka iya yanka dabbar ka. Haka waɗansu malamai suka tafi akai. Waɗansu kuma suka ce a'a, ba yanda za a yi ka yanka dabbar ka sai ka tabbatar limami ya yi sallama daga sallar idi. Daga lokacin da limami ya yi sallama daga sallar idi, to lokacin yanka ya fara ke. Waɗansu kuma suka ce a'a, lokacin yanka ke farawa shine bayan liman ya yanka nashi ragon. Ko da liman ya yi sallama an ƙare sallah, idan ka yanka kafin limami ya yanka, layyarka ba ta yi ba, sai ka yanka ne bayan yankansa sannan ne layyarka ta yi. Maganganu guda nawa kenan? Maganganu guda uku. Wace ce cikin waɗannan maganganu guda uku wadda za ta dace da zahirin wannan hadisi wanda karɓo daga Jundub ibn Sufyan? Ko sai ka babu magana ta biyu, wato maganar cewa da zaran an riga an kammala sallah to shikenan lokacin yanka yayi. Tunda manzon Allah bayan ya kammala sallah ne sai ya waiga sai ya kalli waɗannan dabbobi da aka riga aka yanka, sai ya ce man zabaha qabla salati falyazbah shatan makanaha, wanda ya riga yanka kafin sallah to ya yanka wata tunkiyar ko akuya a madadinta. Wa man lam yakun zabaha falyazbah ala ismillah, wanda ko bai riga yayi ba to yanzu yayi. Lokacin da ya ce to yanzu yayi, a cikin hadisin an nuna shi ya yanka nasa ragon a lokacin? Bai yanka nasa ragon ba, kaga ya kammala sallah ne. Sannan sai ya rata yadda abin da yin sallah. Man zabaha qabla salati, wanda ya yanka kafin sallah, ma'ana yankansa bai ba kenan. Ina fatan kun fahimta. Falyazba makana hashata, to kaga wannan yankansa bai ba. Dan haka zance na cewa lokacin yanka dabba yana farawa ne daga lokacin da liman ya ce assalamu alaikum daga sallah, to wannan shine zance mafi inganci, dan shi dace da wannan hadisi da wayan Imam Bukhari da kuma Imam Muslim. To yaushe ne kuma lokacin yake karewa? Lokacin yanka na layya baya karewa sai in rana ta faɗi a 13 ga wata. Ina fata an fahimta. Wato tun daga shekaran jiya idan mutum ya yanka dabbarsa bayan an kammala sallar idi layyace, haka kuma jiya layyace, haka kuma yau layyace, haka kuma gobe da safe har zuwa la'asar duk layyayi, matuƙar rana ba ta riga ta faɗi ba ranar 13 ga wata. Idan rana ta riga ta faɗi a 13 ga wata, shikenan lokacin layya ya wuce. Ina fata an fahimta. Dukkan su waɗannan kwanaki na layya ne, tun daga ranar sallah 10 ga wata da 11 da 12 da 13, duk ranaku ne na layya, haka ranaku ne na hadaya. Dukkan su gaba ɗaya kwanaki ne da aka ce ayyamu aklin wa shurbin wa zikrillah, kwanaki ne na ambatan Allah, kwanaki ne na ci da sha da ambatan Allah. An fahimta ko? Saboda haka ba aka ce ba a yarda mutum yayi azumi a waɗannan kwanakin ba. Ranar sallah zuwa 13 ga wata mutum ba zai azumi ba na nafila, har sai ya bari waɗannan kwanaki sun wuce sannan yayi azumin nafila. Dan kwanaki ne na cin nama da morewa da zikiri da ambatan Allah. Ya waɗansu suke surutu? Wala ya kake surutu? Ai idan magana ce kake da ita sai ka daga hannu sai mu baka izini, amma bai dace ba. Ina fatan kun fahimci wannan. Me kace malam? Me zai hana? Me zai hana da yanka dan basa da daddare? Layyarsa ta yi. Duk wanda ce layyarsa ba ta yi ce kawo dalili. Ina fata mun fahimta. Akwai waɗanda suke gani wai idan ma azhar ta ba za ka yanka dabba ba kuma sai gobe da safe. Duk ba su da dalili. Kitabar ra'as ne kawai na mutane. Wani ce da azhar ta kuma kar ka yanka. Ina fata mun fahimta. Ma'ana yanzu duk wanda yake da iko sai ya kasance ya ƙi ɗin nan, kaga yanzu haka yana da lokacin yi. Ya maza ya yanka dabbar sa gobe ya zo ya yi layyarsa kuma idan ya kuma ta yi. Allah samu dace.
وعن البراء بن عازب رضي الله عنه قال: قام فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أربع لا تجوز في الضحايا: العوراء البين عورها، والمريضة البين مرضها، والعرجاء البين ضلعها، والكبيرة التي لا تنقي. رواه أحمد والأربعة وصححه الترمذي وابن حبان. Wani hadisi an karɓo daga Albara ibn Azib, Allah shi kare da gare shi. Bara ibn Azib ya ce: qama fina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai da musu tabbata gare shi ya tsaya a cikin mu yana mana wa'azi ko gargaɗi. Fa qala, sai ya ce: arba'un la tajuzu fil bahaya, nau'ikan dabbobi guda huɗu ba su halatta a yi layya da su. Ta farko, al'aura albayyinu awaruha. Wala Awal da Allah ka zauna, in ba ya zama dole ba sai ba na buƙatar yawan tashi da yawa, yana ɗaukar hankali na. Al'aura albayyinu awaruha, wato dabba mai ido ɗaya, albayyinu awaruha, wadda lallai aibinta na ido ɗayan ya riga ya bayyana. Kaga nan idan aibin kasancewar ta mai ido ɗaya bai bayyana ba, ya halatta kai layya da ita. Ta yaya ne bai bayyana ba? Akwai dabbar da tana gani ne da ido ɗaya, ba ta gani ɗaya, amma kai idan ka kalle ta ba za ka iya ganewa ba, sai in kayi mata gwaji ka nuna wani abu ta hagun ɗinta, sai ga ashe ba ta gani da wannan idan. Amma a zahiri kuwa wato ba wani aibu da ya bayyana akan wannan. Wannan ya halatta ya ko bai halatta ba? Ya halatta ya da ita. Amma akwai wadda da zaran ka kalle ta, ai dabba ce mai ido ɗaya, ko a kasuwa aka nuna maka da zaka ce ai mai ido ɗaya ce. To irin wannan ba shi halatta ya da ita, dan ya ce albayyinu awaruha. Ta biyu, wal maridatu albayyinu maraduha, da mara lafiya wadda cutarta ta riga ta bayyana, lallai ba ta da lafiya. Akwai wadda ba ta da lafiya amma rashin lafiyar ba ta yi tsanani ba, sai in ka lura sosai za ka iya gane ba ta da lafiya. Akwai wadda da ka ganta ba ta da lafiya, dan ba ta iya tsayawa ma, da an tsayar da ita sai ta koma ta kwanta, ya an tashe ta minti 2 3 sai ta koma ta kwanta. To kaga wannan lallai rashin lafiyar ta bayyana a fili, dan haka ba shi halatta a yi layya da ita. Amma da rashin lafiyar ta bai bayyana a fili ba, sai an sanya lura da kyar kafin a gane, to wannan babu laifi da mutum ya laye da ita. Daga nan, wal arja al bayyinu dala'uha, sai gurguwa wadda gurguntakarta ta bayyana, ta yadda in ta yi tafiya da danginta cikin dabbobi akan barta a baya, sai da wahala za ta iya riskar su. Kaga wannan gurguntakarta ta bayyana, ko dangishin ta ya riga ya bayyana. Amma ko da take gurgunta amma gurguntakar ta bata bayyana sosai ba, wannan ma in laye da ita babu komai. Amma duk wanda gurguntakar ta bayyana ba shi halatta yin laye da ita. Wal kabiratu allati la tunqi, a wata riwaya wal kasiratu allati la tunqi. Al kasira wato ita ce ramamma, allati la tunqi, wadda ba ta da ɓargo, wato ramammar dabba wadda ta kyamushe, ita ma ba za a yi layya da ita ba. To waɗannan su ne aibuka na zahiri ga dabba waɗanda nassi ya tabbata a kansu cewa dukkan dabbar da take da wannan lahani guda ɗaya daga cikin guda hudun nan, wato ba za a yi layya da ita ba. Ba wai sai in ta haɗa dukkan hudun ba, a ko ɗaya gare ta cikin waɗannan aibuka ba za a yi layya da ita ba. To balantana kuma idan ta haɗa dukkan wato aibi sama da ɗaya. Sannan kuma ka iya samun wadda take da wani lahani daidai da wannan, sai dai nassi bai ambace shi ba, ko wanda ya fi wannan muni amma nassi bai ambace shi ba. To ya halatta ya da ita ko bai halatta ba? Yanzu misali gurguwa, akan ce wa dabba gurguwa ko da tana da kafafu guda huɗu amma akwai lahani a jikin ɗaya. To ina ga wadda gaba ɗaya kafar ta uku sai an yanke ɗaya, nasi ya magana a kanta, to za a yi ta ko ba za a yi ba? Kaga domin kasance ta mai kafa uku ai yayi daidai gurguntaka ko ma abin da fi gurguntaka muni. To saboda haka ga ba za a yi layya ita ba. Ko kuma dabbar da take makauniya ce gaba ɗaya, ba ya magana ido ɗaya ba, dan mai ido ɗaya tana gani da ɗayan, ɗaya ne ba ta gani shi, to wannan kuma gaba ɗayan ta makauniya ce. Nassi bai zo bai ce kar ka ya layya da makauniyar dabba, amma an hana kai da mai ido ɗaya. To ya wanda take makauniya gaba ɗaya, ya halatta ko bai halatta ba? Min babu aula cewa bai halatta ba. Ina fata an fahimta.
Wato shine wannan, wato ma kana al-maskutu alaihi aula bil hukmi min al-mantuq alaihi. Abinda aka yi shiru aka ƙyale ba yi magana akan sa ba ya fi cancanta da hukunci sama da wanda aka yi magana akan sa, sama da wanda nasi ya bayyana. Domin nasi ya yi bayanin wadda take mai ido ɗaya. To wacce ce ta fi cancanta ma a haramta yin layya da ita tsakanin mai ido ɗaya da wadda take makauniya gaba ɗaya? Makauniya gaba ɗaya. To don saboda haka ga duk makauniya kenan daga cikin dabbobi ba za a yi layya da ita ba. Wato kamar yadda Allah ya faɗa ne dangane da iyaye, ya ce fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. To kaga da ya ce kar ka ce musu uff, lafazin uff dukkan wata daraja ta ƙarshen ƙasa ta munanawa ita ce ake kira da uff, adna maratibul isa'a kenan. Darajar ƙarshe wanda daga ita sai babu ta munanawa bai halatta kai wa iyayenka ita ba. Ko da su maka magana ne kai haka kai tsaki. To da yi musu tsaki lokacin da suka yi magana da zagin su, wanda ya fi muni? Zagi. Da ya musu tsaki lokacin da suka yi magana da kuma dukan su, wanda ya fi muni? Amma nassin Qur'ani bai ce kar ka dake su ba. Nassin Alqur'ani bai ce kar ka zage su ba. Ina ba ta fahimta. Sai ce fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma. Kar ka faɗa musu ko da tak, kuma kar ka yi musu tsawa. Amma bai ce kar ka zage su ba. Sai wani ya zo ce tunda nassi bai ce kar ka zage su ba ya halatta zage su. Sai wani ne ce tunda nassi bai ce kar ka doke su ba ya halatta doke su. Sai ka ce ai tunda nassi ya hana ka daraja ta ƙarshen ƙasa ta munanawa, min babu aula ya hana ka munanawa da tafi wannan girma. To kamar haka ne tunda nassi ya haramta a yi layya da dabbar da take da lahani na ido ɗaya, min babu aula ya hana ka yin layya da wanda take makauniya. Ina ba da kun fahimta. Wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito shi wal arba'a da ko malaman hadisi guda huɗu, Abu Dawud da Imam Nasa'i da Tirmidhi da Ibn Majah. Wa sahahu Tirmidhi, Tirmidhi ce hadisi ne sahihi, wa Ibn Hibban haka Ibn Hibban. Tabbas hadisi ne wanda yake sahihi. A wata riwaya ta Ibn al-Jarud a ƙarshen hadisin Bara ibn Azib ya ce fa inni akrahu an yakuna fil udhun naqsun aw fil qarni aw fil udhun imam fi sinni naqsun aw fil qarni aw fil udhuni. Wato Bara ibn Azib bayan manzon Allah ya ce waɗannan nau'ikan dabbobi guda huɗu ba a layi da su: al-awra al-bayyin awaruha, wal maridatu al-bayyin maraduha, wal arja' al-bayyin dala'uha, wal kasiratu allati la tunqi. Sai Bara ibn Azib ya ce fa inni akrahu an yakuna fi sinni naqsun, ina jin tsoron a samu tawaya dangane da hakoranta, idan ba mai cikakkun hakora ba ce, kila tana da gibi a bakinta. Aw fil qarni, ko kuma ya kasance tana da naqasu a kafanta, tana da karyayyen ƙaho ko da kusasshen ƙaho ko tsagaggen ƙaho. Aw fil udhuni, ko ya kasance a kunnanta akwai naqasu, kunnanta an dan yanke shi haka, ko yana da huda ko yana da tsaga. Ina kyamar irin wannan dabbar da take da wannan sifar in yi laye da ita. Bara bin Azib kenan ya faɗa manzon Allah haka. Yaya kenan? Sai manzon Allah ce fa ma karihta fada'ahu wala tuharrimu ala ahad. Abinda kai kake ganin ka ki kai layya da shi, zaka nemi wanda yafi wannan, to bar shi ka nemi wanda yafi wannan, amma kar wani zai kuma ka ce haramun ne. Wato samun ƙarshen wannan hadisin yana da fa'ida mai yawa a wannan babin. Kaga Ibn Hajar bai kawo mana shi ba, amma Muntaka na Ibn Jarud ya kawo shi, kuma hadisi ne sahihi. Dan saboda da yawan mu mukan ɗauka idan dabba tana tsagaggen kunne ko kariyar ƙaho ba a layyi da ita. Ashe kasancewar ta kahonta kariye ne baya haramta yin layyi da ita. Kasancewar ta kunnanta tsagagge ne baya haramta layyi da ita. Makudar abin da mutum zai ce shine ne makruhi ne, amma ba zai ce haramun ba ne ta yadda in mutum ya layyi ka ce bai ba. Haka kuma idan tana da karyayyen hakori ko tana da gibi a bakinta baya hana mai a yi layyi da ita. Makwarar abin da zaka ce makaruhi ne, inda za a samu wadda ba ta da waɗannan aibukan to da ya fi, amma waɗannan aibukan ba su haramta yin layya da dabba. An gane ku? Wa an Jabirin qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam la tazbahu illa musinna illa إن تعسر عليكم فتذبحوا جزعة من الضأن. رواه مسلم. Wannan hadisi an karɓo shi daga Jabir dan Abdullahi, Allah shi kare da gare shi. Jabir ya ce manzon Allah ya ce la tuzbahu illa musinna, kar ku yanka kowace dabba illa musinna, sai babba. Lafazin musinna daga cikin dabbobi ita ce dai asaniya cikin su. Akan ce asaniya ga akuya, ita ce wadda ta cika shekara ɗaya ta shiga ta biyu. Idan saniya ce, wadda ta cika shekara ta biyu ta shiga ta uku. Idan raƙumi ne, wanda ya kammala shekara ta huɗu ya shiga ta biyar. To irin waɗannan su ne musinna, irin ta sai ake son mutum ya layya da ita. An gane ko? Idan akuya ce, lalle ne sai ta cika shekara ɗaya, in ta shiga ta biyu haka aka fi so. Idan shanu ne, lalle sai ya cika shekara 2, idan ya shiga ta uku haka aka fi so. Idan raƙumi lalle sai ya yi shekara 4, inda zai shiga ta biyar haka aka fi so. Ma'ana dukkan akuya idan bata kai shekara 1 ba, yar wata 9, namijin dan akuya ko ta mutan akuya, ya halatta idan ba lalle da ita? Ba shi halatta. Haka sa ko saniyar da ba su shiga cikin shekara, ba su cika shekara 2 ba, ba shi halatta yin laye da su. Haka raƙumin da bai cika shekara 4 ba, ba shi halatta yin laye da shi. Sai manzon Allah ce illa in ta'assara alaikum, sai dai in ya wahala gare ku samun musinna, fatazbahu jaza'atan min ad-da'ani. To a cikin tumaki ya halatta ku yanka aljaza'a. Aljaza'atu cikin tumaki dukkan rago ko tunkiyar da kai wata 6 zuwa abin da ya sama. Waɗansu malamai sun ce wata 8. Ashe idan tunkiya ce ya halatta ka yanka yar wata 6 ko rago dan wata 6. Amma idan akuya ce ko dan akuya, ba su halatta ka yanka dan wata 6 ko dan wata ko yar wata 6, dole sai sun kai shekara. Ina fata an fahimta. Wato ku gane matsalan sosai. Dama dabbobin da ake laye da su guda huɗu ne, su ne abin da ake kira al'an'am. Dan Ubangiji ce wa likulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru ismallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Wa likulli ummatin ja'alna mansakan, kowace al'umma mun sanya musu ibada ta yanka dan su ambaci Allah ala ma razaqahum min bahimatil an'am, na dabbar da ake kira al'an'am. Kaga nau'ikan dabbobin da ake kira al'an'am su ne tumaki da awaki da raƙuma da shanu. Dan suna suratul an'am ta kawo da Allah ce wa min al'an'ami hamulatan wa farsha kulu mimma razaqakum Allah. Lallai Allah ya arzuta ku da al'an'am, cikin su akwai manya, su ne hamula, wanda a iya daura musu amalanke su ja, a iya ɗora musu kaya su ɗauka, kamar raƙumi, kamar sa. Wa farsha, akwai kuma yan ƙanana kamar tumaki da awaki, su ba sa iya ɗaukan kaya. Kulu mimma razaqakum Allah wa la tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Sai ce samaniyata azwajin, nau'ika ne guda takwas. Min ad-da'an ithnayn wa min al-ma'z ithnayn, a gaba wa min al-ibil ithnayn wa min al-baqar ithnayn. Kaga da al-ma'az da ad-da'an kaga tumaki, awaki, al-ibil da al-baqar kaga wato shanu da kuma raƙuma. Waɗannan su ne al'an'am, mazan su da matan su. Cikin tumaki mace da namiji, awaki haka, raƙuma, shanu haka. Kaga in ka hada guda nawa kenan? Takwas, shine samaniyata azwaj. To waɗannan su kaɗai ne ake yin hadaya da su idan an je aikin haji, sawa'un tamattu'i za ka yi ko kirani, kuma su kaɗai ne ake yin layye da su. Wannan sai nuna ashe ko da dabba ta halatta a ci namanta, in ba ta cikin al'an'am to ba shi halatta yin layye da ita ko hadaya. Kamar barewa, ya halatta a ci naman barewa, amma bai halatta ka yi layye da ita, bai kuma halatta ka yi hadaya da ita. Dole sai al'an'am. To cikin al'an'am ɗin nan sai aka ɗauki guda uku aka ba su hukunci da awaki da shanu da rago. Ba shi halatta yin layye da
Ko ba su inganta ba. Idan ɗaya ya inganta, ɗaya bai inganta ba, Sai zanto ana magana da wanne ne? Wanda ya inganta. Wanda bai inganta ba kawai shi kenan sai a ji su. Idan an samu dukkanin su sai inganta, wannan ingantacce ne, wannan ingantacce ne, to sai a koma annaskh. To sai annaskh la yatimu illa bi ma'rifati at-tarikh, man as-sabiq min al-ma'rif bayna an-nassayn, min hadain an-nassayn. Dole sai ka koma a tarihi, wanda yiwuwar wannan shi fi komai wahala a cikin dukkan ilimi na hadisi. Ilimin da yake da wahala shine annasikh wal mansukh na hadisi, saboda dole sai tarihi. To ka koma baka samu tarihin da ya taimaka maka wajen wannan, to sai ka zo ya za ka yi yanzu? Ba abin da rage sai hanya guda biyu: imma an turajjiha ahad ad-dalilain ala al-akhar, wa imma an tajma'a bainahuma ala wajhin la yata'aradan fa ta'malu bihima jami'an. Dole sai dai ka rinjayar da ɗaya akan ɗaya, ko kuma ka yi ƙoƙarin haɗa kansu ta yadda ka yi aiki da su su biyun ta yadda ba su ci karo da juna ba. To anan duk malamai sun yadda cewa da ka ɗauki ɗaya ka rinjayar da shi akan ɗan uwansa, gara ka nemo musu fassarori guda biyu da suka dace ka yi aiki da su ba tare da sun ci karo da juna ba. Shi da abin da kullum suke cewa aljam'u aula min at-tarjih, aljam'u aula min at-tarjih. Haɗa hadisan guda biyu ka yi aiki da su wato ya fi sama da karin jayar da ɗaya ka rushe ɗaya. Ko kuma su ce i'malu dalilaini aula min ihmali ahadihima. I'malu dalilaini, aiwatar da dukkan hadisai guda biyu din, dalilai guda biyu din, aula shine yafi min ihmali ahadihima, sama da jefar da ɗaya ka yi aiki da ɗaya. To a nan gurin shi yasa ba a zuwa ga annasakh sai in ba zai yi a yi jam'in su ba. To saboda shi annas ya fi komai wahala, da wani hadisi kaza mansukhi ne yana da wahala, musamman in ba nassin ne ya fito karra ba. Yanzu misali manzo Allah ce kuntu nahaitukum an ziyaratil quburi fazuruha, da na hana ku ziyartar kaburra, yanzu ku ziyarta. Wannan yana da wata wahala? Da kaga hadisin da yana halarci, kaga wannan hadisin, ai baka da matsala. Dan ya ce da na hana ku amma yanzu ku yi, kaga baka da matsala. Wannan hadisin ya kawo maka a tarihance shine na ƙarshen zuwa sama da hadisin farko. Sannan kuma da hadisin da yake nuna cewa wato ainihin da manzon Allah ya kasance baya yin, idan mutum ya mutu ana bin sa bashi, da an zo sai manzon Allah ce ana bin sa bashi, da aka je sai ce sallu ala sahibikum. Da yana yin haka, daga baya kuma sai daina. Kaga wannan baka da matsala. Amma da hadisin da bai samu irin wannan bayanin ba a cikin nassinsa, a cikin mataninsa, wato kai ne zaka bi tarihi, to yana da wahalar tabbatarwa cewa lalle kaza nasikh ne, kaza mansukh ne. An gane ko? Saboda kamar Dawud wannan na fahimci maganar ka. Kai maganar ka kana ganin sun yi gaggawa da suka bada ansa. To duk wani ba mu ta fa'ida ne gaba ɗaya ta shafi wannan ta insha Allah. وعن علي بن ابي طالب رضي الله عنه قال امرني رسول الله صلى الله عليه واله وسلم ان اقوم على بدنه وان اقسم لحومها وجلودها وجلالها على المساكين ولا أعطي في حزارتها شيئا منها. بل ما حزارتها وتري جزارتها وجزارتها نقول ولا أعطي في جزارتها شيئا منها. متفق عليه. Wani hadisi an karɓo shi daga Ali bin Abi Talib, Allah shi kare da gare shi. Wato shi wancan hadisi da ya wuce na ce da ku hadisi ne hasan, wanda ya hasana shi ne Abu Ishaq al-Huwaini cikin littafin Gausul Makdud, ƙarƙashin jerin hadisi na 906. Hadisi ne hasan wancan da ya wuce kenan. Wannan hadisi na biyu an karɓo daga Ali bin Abi Talib, Allah shi kare da gare shi, yace amara ne Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tana da mutum Allah tabbata gare shi da iyalan gidansa ya umarce ni an aquma ala budunihi, in tsaya a inda aka yanka tagoyinsa. Albudun jam'i na albadanatu, albadanatu taguwa ɗaya, in suna da yawa budun. Allah ce wal buduna ja'alna halakum min sha'airillahi lakum fiha khair fadhkuru smallahi alaiha sawab fa idza wajabat junubuha fakulu minha wa at'imul qani'a wal mu'tar kadhalika sakharnaha lakum la'allakum tashkurun. Maza Allah ya umarce ni in tsaya akan tagoyinsa da aka yanka, wa an uqassima luhumaha, in rarraba naman su, wa juludaha, da fatun su, wa jilalaha, da gashin su, alal masakin, a bisa ga wato miskinai. Akwai waɗansu nau'ika na tumaki ko kuma waɗanda suke dabba raƙuma waɗanda suke da gashi manya-manya, yana cikin ruwa haka, to ana amfani da wannan gashi.
Wajen sarrafa shi a yi mayafi ko bargo ko wani abu. To har shi idan an yi layya da shi ba shi halatta mutum ya ɗauka ce zai amfanin gida, sai dai ya rabawa miskinai. Haka fatar ba shi halatta mutum ya ɗauka, sai dai ya rabawa miskinai kenan. Wato mutum ba zai sayar da ita ba kenan. Amarani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana qoma ala budunihi wa nuqassima luhumaha, ila raba naman su, wa juludaha, da kuma fatun su, wa jilalaha, da kuma gashin su, alal masakin, bisa ga miskinai. Wala auti fi jazaratiha shay'an minha, kada in ce zan biya mahauci kuɗin fawarsa daga cikin naman layya. An gane ko? Ma'ana idan ka kira mahauci dan ya zo ya feɗe maka dabba, zaka biya shi kuɗin fiɗa, amma ba shi halatta ka ɗauki wani abu daga cikin naman layya ɗin ka ba shi ka ce ladan fiɗar ka da kai. Kun gane ko? Da haka dole ka ba shi kuɗin fiɗa da kuɗin sara kashi da ya sassara maka kashi, sai ka biya shi. Naman layya in ka ba shi, dai in ka ba shi ne min babu annahu miskin, kaga shi ma miskini ne yana da buƙatar, sai ka ba shi sadaka yadda zaka biya kowa, to wannan ya halatta. Amma ka ɗauki wani abu ciki ko ka ce ka riƙe fata a madadin kuɗin, a madadin fiɗa, an gane ko? To ba shi halatta. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Wa an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu qala naharna ma Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam amal Hudaybiyah al-badanata an sab'a wal bakarata an sab'a. Wato Jabir yake cewa mun yanka a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a shekarar Hudaybiyah, mun yanka albadanata, taguwa, an saba a madadin mutum bakwai, wal bakara, da kuma saniya, an sab'atin, ita ma a madadin mutum bakwai. Wato kenan mutum bakwai na iya tarayya dangane da sa ko kuma dangane da raƙumi, sawa'un namiji ko mace, akan dukkan su sun yi layya, kamar dai da muka faɗa tun ɗazu. To kun ga a nan gurin abin da za mu fahimta, waɗanne aibuka ne waɗanda suke lallai in dabba tana da su ba shi halatta a layya da su? Aibuka guda huɗu. Na farko, ido ɗaya, idan kasancewar aibun na ido ɗaya ya bayyana. Na biyu, rashin lafiya, rashin lafiyar da ta bayyana. Na uku, gurguntaka, gurguntakar da ta bayyana. Na huɗu, rama, ta yadda kyamasassar dabba ce, ko irin ragon nan kafi zuru. To kaga duka waɗannan ba shi halatta a ce a yi layya da su. An gane ko? Amma waɗannan aibuka ne waɗanda su kuma za a ce wato in an yi layya ɗin ya halatta amma makaruhi ne? Shine kamar dabba ya kasance tana da hudajjen kunne ko tsagaggen kunne. Huji wuri guda ne an huda haka, tsagagge kuma shine an keta shi haka bai rabu gaba ɗaya ba. Wannan dukkan su abin nan ne. Ko ya kasance ba ta da haƙori, wannan dukkanin sa aibu ne wanda yake makaruhi ne yin layya ta, amma idan an yi layyar ta halatta, da dai sauran abin da muka karanta a ciki. Sannan mun fahimci cewa lallai dabba ba a yin laida ita sai in ta zanto musinna. Musinna ko cikin tumaki da awaki wadda ta kai shekara 1, cikakkiyar shekara, zuwa abin da ya sama. Cikin shanu wadda ta kai shekara 2 zuwa abin da ya sama. Cikin raƙuma wadda ta kai shekara 4 zuwa abin da ya sama. To a nan wurin idan mutum bai samu musinna ba, to sai yana mai jaza'a a cikin tumaki kadai. Jaza'a cikin tumaki kuma wadda take yar wata 6 sai ya laye da ita. Inda cikin awaki ne da ke wata 6, to bai halatta bai ce zai laye da ita. Sannan kuma wani abu mai mahimmanci da ya kamata mutum ya lura da shi a layya, wato ainihin yanka na ibada dama iri uku ne: layya, hadaya, ragon suna. A cikinsu malamai sun yadda cewa mafi ladansu layya, don da dama daga cikin malamai suna ganin tafi ragon suna muhimmanci. Da hadaya da layya shi ne waɗansu suke cewa duk ɗaya ne, waɗansu suke cewa a layya ta fi hadaya. Almuhim dai shi yanka a matsayinsa na yanka ibada ce mai matuƙar muhimmanci. Shi yasa ma Allah ya haɗa su da sallah a wuri guda, ya ce fasalli li rabbika wanhar, sannan ce qul inna salati wa nusuki. Kaga salati sallata, nusuki kuma yanka. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirt wa ana awwalul muslimin. Abin da yake ibada din, wato daidai lokaci, wato zubar da jinin dabba din dan neman kusancin Allah. Saboda da kafirai suna zubar da jinin dabbobi don neman kusancin aljanu ko don neman kusancin gunki.
To kai mamuni sai kake yankawa jinin ya malala dan neman yardan Ubangiji, wannan ita ce ibada. Sannan abu mai muhimmanci, lokacin da kai hakan ya kasance ka tsarkake niyyarka zuwa ga Ubangiji, ba kai ne dan alfahari ba. Wani abokin ka yanka, kai ma bari ka yanka. Wani abokin ka yanka sa, kai ma bari ka yanka sa. Kana ce ya fi ka in kai ne dan neman yardan Ubangiji. Shi yasa Allah ce lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Wato naman da kuka yanka na dabbobin baya kaiwa ga Allah, haka jinin da ya malala ba wai yana kaiwa ga Ubangiji ba ne. Abin da yake kaiwa ga Ubangiji shine tsoron Allah din da ke cikin zukatanku, shi yake kaiwa wajen Ubangiji, shi Allah ke yin hisabi akai. To da haka dai wannan shine abubuwa da ya kamata lallai mu lura da su. Sannan kuma ko da yake ne kwanakin layan sun riga sun wuce, inda abin da za a faɗa mi gwamnati sai dai kawai tun da babin ne, ko ba haka ba, ko da yake gobe ma ya halatta ai. Abu mai muhimmanci a wajen laye shine mutum ya ci naman kuma ya baiwa mutane. Da Allah ce fa kulu minha wa atimul qani wal mutar, ku ci kuma ku rabas. Ba lalle ba ne sai ka raba gida uku, ba lalle ba ne sai ka raba gida biyu, ka ɗauki wani abu ka ci, ka ɗauki wani abu ka bayar. Malamai suka ce ka raba gida uku, ɗaya naka kai da iyalinka, ɗaya kyauta, ɗaya sadaka. Bambance tsakanin kyauta da sadaka, dan sadaka musulmi kada yake baiwa, kyauta ko har wanda ba musulmi ba ya halatta ka bashi. An gane ko? Waɗansu suka ce ka raba gida biyu, duk yadda ka yi kai dai zanto ka ɗauki wani abu ka ci, wani abu ka bayar. Wajen bayarwa ka ba wanda bai laye ba, shine abin da yake zaka samu lada, ba ai ka ba wanda ya laye ba. Dan mutane sai ka suna musayar nama, kai ka yanka ka aika masa, shi ma ya aika ya aiko maka, to me kuka yi kenan? Kaga ba aiko ya baki. Sannan akwai mutanen da ake mantawa da su a wajen layya, nau'ikan mutane kamar haka. Na farko dai yan kurkuku, da yawa aka manta da su wajen layya. Yan uwan musulmai ɗaruruwa da suke tsara a kurkuku ba sa gane yau take sallah. To amma cikin ikon Allah, yana daga cikin abin da Allah ya arzuta mu da shi wannan shekarar, Juma'a da ta wuce lokacin da za mu rufe tafsiri, na faɗakar da yan uwa kan wannan cewa kuma ya kamata mu yi wani yunkuri ko da sa ɗaya mu yanka mu kai gidajen prison ko guda ɗaya ko biyu da ke Kano. Wani dan uwa ya ce ya bayar da ₦1,000, wani ya ce ya bayar da 5,000. Kafin da a tashi daga karatu an haɗa kuɗin ₦80,000 da wani abu. Da haka sai muka sai manya-manyan shanu guda biyu girkakku, muka tura aka je aka sayo a kasuwar Ɗanbatta. Muka ɗauki ma'aikata waɗanda za su yanka, su feɗe, su soye, su yi komai a kukulla a cikin leda. Sannan jiya, a shekaran jiya, a jiya da safe ƙarfe 10 aka je duka gidan prison na Kano aka rarraba, aka je asibiti, aka je gidan yara marayu, duk aka rarraba. Wannan ya yi tasiri ƙwarai ƙwarai da gaske. Sakamakon da muka samu na wannan ziyaran ba kankani ba ne ba, mun ga fa'idar abin sosai da sosai. To kaga yawanci aka manta da su. Ina ji idan shekara ta zo ya kamata mu yi wani yunkuri, ko ba haka ba? Sannan Allah saka masa alkhairi. Shanu tara, Mala Abdullahi. Allah saka masa alkhairi, gaskiya yayi ƙoƙari. To kaga wannan in sauran masallatai ma za a ɗauki wannan, banda gidan prison na cikin gari, a ce kuma hanna abin nan, sannan da asibitoci marasa lafiya, da ababe ne masu muhimmanci. Sannan aka manta da waɗanda suke irin gwauraye haka, ba a fahimtar cewa suna cikin matsala kuma, musamman irin samarin nan. Kuma idan ma mutum dan makaranta ne ya zo gari ba nan ne garin su ba, shi ne ya kawo shi ko makaranta, wallahi manta ake da su. Kuma su matsalar gwaurantaka, idan ana kwanakin sallah yunwa ake ma a wurin gauro, saboda masu abincin sayarwa sun daina, ba su fara ba. Tuwon sallah kuma tun daga ranar sallah an daina baka kyautar sa. Kaga mutane a tare a shago wajen mutum bakwai kamar sadin. To kaga irin waɗannan idan an yi layya yana da kyau a riƙa tunawa da su gaskiya. Idan ka bashi ɗanyen nama yana da matsala, amma idan aka zo masallaci ana ganin sa a sahun gaba, duk wanda ka zo da wata 'yar leda ka miƙa masa zai ji daɗi ƙwarai da gaske. Lokacin ba a abincin sayarwa, ya samu abin da zai rinka ci da biredi da shayi har kafin masu abincin sayarwa su dawo daga hutun sallah.
Malam, su ma suna da buƙatar nasiha ba.
Cewa me?
Gauraya. Akwai gauraye matasa wanda suke da kuɗi. Amma yadda suke lahiya kawai sai mai mata ne yake.
Eh, to wannan kuskure ne. Duk mutumin da yake da halin yin layya zai yi layya ko da baya da mace, ba sharadi ba ne sai mai mace. An gane ko? Saboda haka samari da suke da kuɗin yin layya za su yi layya.